Hangen Dala ba shiga birni ba.
Murtala Sule Garo, ka yi ƙoƙari, ka zo an yi taro da kai, kuma ka yi halacci, ka yi maganganu masu kyau, haka muke so.
Muka gamsu za mu yaƙi wannan jam'iyyar ta APC a Kano Central.
Idan ka matsa mana, za ka mu buɗe baki mai magana.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran ci gaban demokaradiyya tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Wani sabon rikici ya kunno kai a tsakar gidan jam'iyyar ADC biyo bayan fara sayar da fam ɗin takarar shugaban ƙasa, inda masu neman waccar takara suka fara jefa wa juna magana da sunan jirwaye mai kamar wanka. Yayin wata ganawa da gidan talabijin na Trust TV, an jiyo tsohon ministan harkokin sufuri Rotimi Amaechi na kalubalantar abokin takararsa Alhaji Atiku Abubakar da cewa yanzu haka ba shi da ƙarfin al'ummar da zai ciyo zaɓe, a don haka kamata ya janye masa. Ko da dai Amaechi ya ce yana da yaƙinin Atiku Abubakar da Peter Obi za su yi ƙoƙari wajen kai Najeriya garin muna fata, amma dai ya zuwa yanzu farin jinin su da kuma karsashin su ya dakushe a tsakanin al'umma ta yadda ba za su iya cin zaɓe ba. A don haka kamata ya su zo a haɗu domin mara masa baya a kakar 2027. Sai dai kuma Rotimi Amaechi na waɗancan jawabai ne a gabar da 'yan halaliyar jam'iyyar NDC irin su mai neman takarar majalisar jiha a ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam, wato mazaunin Burtaniya Honorable Abubakar Abdullahi Idris, ke cewa su kam sun gamsu da tafiyar Peter Obi da Kwankwaso.
Muna ta jin zantuka marasa kan gado akan wai kar mutan Arewa su Peter Obi saboda dan wata kabila ne. Haba jama'a, demokaradiyya fa ake. Mai gwamnatin APC ta tsinana mutan Arewa? Rayuwar talaka ta yi tsanani, rashin tsaro, tsadar abinci, rashin aiki ya addabi matasa. Kai, a wannan shekarar da muke ciki, Najeriya za ta kashe sama da dala biliyan 16. Magana fa ake ta kusan naira tiriliyan 17 zuwa 18 wajen biyan bashi kawai. Wannan kuɗin ya fi duk kuɗin da aka ware wa lafiya, ilimi da tallafin poverty alleviation da aka haɗa su wuri guda. Haba jama'a, shin wannan ita ce rayuwar da muke so mu ci gaba da yi? Dole ne mu bar maganar kabila mu koma maganar nagarta. Peter Obin da ake magana a kai, da jihar Anambra ita ce ta 26 a magana in aka zo magana jarabawa WAEC, amma ya mai da jihar lamba 1. Ya bar rarar kuɗi dala miliyan 150 maimakon ya bar bashi. Peter Obi har yau yana tallafawa makarantun Arewa. Shi ko jagora Kwankwaso ba ma sai na yi magana ba. Kowa ya san yadda ya mai da ɗan talaka ya zama pilot, likita da injiniya ta hanyar ilimi. Haka haɗuwar Obi da Kwankwaso ita ce kaɗai hanyar da za ta haɗa Arewa da Kudu don mu ceci Najeriya. Kowa ya farka mutan Arewa, ba za a yaudare mu da irin wannan abubuwan ba. Ƙarshe ina miƙa saƙon godiya ga shugabanninmu na NDC irin su Alhaji Nasiru Buzu, su Alhaji Ado Hassan Ashafalala da su Alhaji Yahaya Kwafis bisa jajircewarsu a harkar Kwankwasiya da kuma tabbatar da cewa muryar kowa ta kai inda ya kamata.
Da alama dai jam'iyyar ta NDC na ci gaba da samun karbuwa, domin kuwa baya ga Honorable Abubakar Abdullahi Idris, akwai ɗan gwagwarmaya Ibrahim Hamas Flyover da ke cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin tsarin na Peter Obi da Kwankwaso ya kai labari.
Jirgin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna goyon bayanka, saboda duk wanda ya zo za a bai takara ya sa Ƙur'anin na ya rantse. Ka san ɗan adam idan ka gan shi a riga wani ka ce zai yi abin da zai yi ba daidai ba, ba za ka yadda ba, amma na zai taimaka kwantan bauna wani za a same da ɗaukar takalman kama. To amma Madugu ya yi wa lura ta huwa ta ankarahu, in muna goyon bayan haka. Sannan Obi, ka ci gaba da toshe kunnanka, duk wannan da kake gani suna surutu ko in ya murne kai ai shekara 40 ai ba ce aka har duniya ta yi inyamur ba zai mulki ba. Saboda haka inyamur ne mai amfani wanda zai amfanar, wanda yake jin tausayin talakawa, wanda da izinin Allah, alfarma annabi da Qur'ani, idan suka haɗu POB Kwankwaso za a kawo ku ko masu sharri kun saba constitution ɗin Najeriya. Sannan gaida Sani Bandan, Allah ya baka takara domin me? Saboda za a samu ci gaba, musamman titin wanda ya taho daga Rimin Hanza ya dire har over. Sani Bandan ya zama shine aikinka na farko. Sannan akwai aiki yan tasi, saboda haka shi kuma nan za ka roƙa domin a yi. Sannan in gode wa 'yan gwagwarmaya masu muhimmanci wanda a wadda rana wanda suka je taro gidan madugun ɗariƙa Kwankwasiya, 'yan ƙungiyoyi, ina gode.
Ibrahim Amas Flyover ɗan jam'iyyar NDC. Kuma gabanin dawowa tsakar gidan janzaran siyasar Kano da yanzu haka za a iya cewa abun ɓoye ya fito fili, za mu leƙa ƙungiyar rigakafi, inda jagoran ƙungiyar Honorable Abdulrazak Bala Action Hotoro ke cewa lokaci yayi da za a jingine buƙatar kai a kuma dubi buƙatar al'umma.
Muhimmin taro ne da matasa don mu an karar da cewa dukkanin coordinatocinmu na ƙananan hukumomi da kan cewa su tabbatar da kan cewa an wayar da mutane, musamman matasa waɗanda ba su da rijista, da su je su, wanda kuma suke da ita da su gyara ta, wanda kuma suke da ɗan kuskure da su je su gyara, su samu tsumma su goge ta, domin lokaci yayi da za mu zo mu tabbatar da kan cewa an zo an yi zaɓe. Domin muna umarta da duk ɗan ƙungiyar rigakafi da cewa kada ya yadda ya goyi bayan inda ya ga za a kai wa mai gyaran agogo gyaran rediyo, domin ba za ta gyaru ba. Domin mun ce mun yi aikin baba, mun yi aikin kaka, mun yi aikin baba, yanzu kuma namu za mu yi. Namun ku shine za mu tabbatar da cewa an waye, an tabbatar da za a zaɓi mutane da suke siyasa dan Allah dan al'umma, an kuma jajirce a kansu, domin lokaci yayi da mutane ya kamata a ce su waye, tunda kuma sun waye to kuma su tabbatar da kan cewa sun zaɓi mutanen kirki, domin a soke wannan zancen wai an yi siyasar da za a ce wai an tura mota ta gudu ko kuma cika tsere. Wannan zamani ya huce. Mu fito mu jajirce, mu tabbatar da cewa a ɗan wannan dagigan lokaci an daɗa an karar da mutane, an daɗa wayar da musamman matasa, an daɗa wayar da su akan zaɓin jajirtacce, domin rigakafi aka ce rigakafi kuwa duk wanda ya rigakafi ya tabbatar da kan cewa ya zaɓi mutumin kirki, ya zaɓi wanda za a yi siyasar da za a gudu tare a tsere tare, kaga gaba ba zai kuka ba. Duk mutumin da ya san ya ci tsuntsun babaye, wallahi wannan karan ruwa zai tafi da shi. Duk wanda yake siyasa wai don buƙatar kai, to tun da wuri ma ya koma gefe.
Da kalaman na Honorable Abdulrazak Bala Action Hotoro za mu yaye labulan dambarwa ko ma dai janzaran siyasa da ake ganin ya tabbata tsakanin ahalin Kwankwasiya da kuma gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Batun dai ya samo asali ne tun lokacin da aka raba gari tsakanin jigajigan guda biyu, wato dai jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda bayan raba jam'iyya aka samar da tsarin a ci daɗi lafiya da kuma 'yan wuya ba ta kisa. Ko a wasu kalamai da jagoran Kwankwasiyar ya yi a baya-bayan nan, an jiyo shi na ƙara jefa ƙalubale kan salon gwamnatin Kano a siyasa. Batun da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya mayar da wani martani da ke nuna cewa kada fa a kai shi bango, domin kuwa akwai yiwuwar allura ka iya tono garma.
Mu fa mun yadda cewa zaman lafiyar Kano shi ne. Amma fa idan fa an matsa mana, kuna ji ko? Idan fa an matsa mana, za fa mu buɗe baki mai magana. Wato shiru, shi shiru, ka rufe bakin ka ma ibada ne. Shiru ka sa mukulli a bakin ka ibada ne. Ba fa dan kana tsoro ba, ba fa kai dan yaro ba ne. Ɗan shekara 69 yana cewa ɗan shekara 63 yaro. Ai ladabi da biyayya ne kawai na ka ɗan ɗara mutum. Amma idan babba bai riƙe bakinsa ba, ƙarami yana da abin.
Excellency Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan, gwamnan jihar Kano. Wannan da yana zaman sake buɗe sabon babun siyasa, amma dai Bahaushe na cewa ba a sanin macito har sai miya ta ƙare, kuma inda ba ƙasa nan ne ake gardamar kokawa. Gabanin jin yadda za ta kaya dai, bari mu dawo batun zaɓukan fidda gwani da a jiya Litinin jam'iyyar APC ta gudanar da shi a matakin takarar majalisar dattawa. Batun da hadimin Sanata Barau Jibrin, Kwamrada da mu Abdullahi Karkasara, ke zuwa da faɗin komai ya tafi daidai.
Aka tabbatar da takarar mai girma Sanata Barau Jibrin, dukkanin masu ruwa da tsaki tun daga hukumar INEC da waɗanda suke wakilan jam'iyya suka zo suka tabbatar suka shaida wannan al'amari. Kuma hakika mun ji daɗi yadda mai girma gwamna ya turo Murtala Sule Garo, mataimakin gwamnan jihar Kano, yanda ya zo ya karamci ya zauna a gurin nan, aka yi taro da shi, aka yi lafiya aka gama lafiya, kuma ya yi maganganu masu kyau game da haɗin kai da son juna da kuma yanda za a yi nasara a cikin jam'iyyar nan tamu ta APC. Babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Dama haka muke fata jagorori.
Su haɗa kai, in suka haɗa kai duk wani abubuwa za a samu nasara, za a samu ci gaba. Kuma in Allah ya yarda, wannan tikiti da aka ƙara bawa mai girma Sanata Barau Jibrin a karo na huɗu, mutanen Kano ta Arewa, mutanen Kano da mutanen Najeriya za su ga cikakken ɗan halak yanda ya saba halacci da taimakon mutane da kawo mutane ci gaba da ƙirƙirar abubuwan da ƙasar mu za ta ci gaba. In Allah ya yarda, Sanata Barau Jibrin zai ɗora, musamman wannan karan ma da muke sa rai zai zama lamba uku a Najeriya. Wannan abun mu gode wa Allah ne. Kuma in Allah ya yarda, mutanen Kano ta Arewa da dukkanin waɗanda suka zo suka ba da gudunmuwa wajen halartar wannan taro na mai girma Sanata Barau Jibrin wanda jam'iyya ta tsara don tabbatar da mai girma sanata, babu abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa. Murtala Sule Garo, kayi ƙoƙari, kayi halacci, kayi maganganu masu kyau, haka muke so.
Ba wai iya Kwamrada da mu Abdullahi Karkasara ba, hatta dattijo Sani Garka ɗan Batta ma zuwa yayi da tasa godiyar bisa tabbatar da Sanata Barau Jibrin a matsayin cikakken ɗan takara.
Maliya ba jila sai iba, sarkin kuduri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakka kuduri, ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai ake so kayi ja'in.
Baba.
To jiya mun kaddamar da takarar Honorable Barau Jibrin Kabo, local gamman 13, ine muku bangajiya. Na ɗaya wato ƙaramar hukumar Gabasawa, Ɗanbatta, Makoɗa, Kunci, Tsanyawa, Bici, Shanono, Bagwai, Gwarzo, Kabo, Rimin Gado, Tofa da Dawakin Tofa. Duk ine mana bangajiya da fatan Allah ya kai kowa lafiya. Ja'in.
Baba.
Taron na kai ka ce an sako daga Arfa. Ai wannan taro, ɗan Jibrin, kai wa Allah godiya. Kai da ganin wannan ka san mun ci sakandare ilayyan mun gama. Saboda haka ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Yanzu gahi sai yan dangwale su ake dan dangwalawa naira. Kowane ɗan dangwale a ƙaramar hukuma mutum 100, 100,000 aka daddangwala mar. Saboda haka yanzu abin da ya rage shauranmu ƙungiyar masu buƙata na musamman, makafi da guragu.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan. Haka abin yake, inda shi ma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya samu nasa tikitin a yankin Kano ta Kudu. Batun da Isiyaku Autan Kawu Gamarya ya shigo da bangajiya.
Rana ta yi cikar da ta daɗe bata irin wannan cika ba. Don haka mu mutanen Kano ta Kudu har kullum har gobe, ko gobe aka ajiye akwati, mun tabbatar da mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da shi da sauran abokanan aikinsa a ƙarƙashin jam'iyyar APC za su ci wannan zaɓe. Don haka muna yi wa mai girma gwamna bangajiya, muna yi wa shugaban majalisa na jihar Kano Sama'ila Falgore bangajiya, muna yi wa minista Mariya Bunkure, yar amana, yar halak, wacce ta halarci wannan taro, ita ma muna yi mata bangajiya. Muna yi wa 'yan majalisar mu na Rano Kibiya Bunkure bangajiya, muna yi wa ɗan majalisar mu na Doguwa da Tudun Wada Alasan Ado Doguwa, Sardaunan Rano, muna yi masa bangajiya da fatan ya koma gida lafiya. Muna yi wa 'yan majalisar mu na duk jigajigan da suka zo wajen wannan taron, muna yi musu bangajiya. Musamman zan dawo gida na Gaya Local Government, Sukido, shi ma yadda ya halarci wannan taro muna yi masa bangajiya. Sannan kuma muna yi wa duk kafatanin al'ummar jam'iyyar APC, muna yi musu bangajiya da fatan yadda suka zo lafiya Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Don haka muna so mu gaya wa mutanen jihar Kano, mai girma gwamna, cewa mun shirya jam'iyyar APC da yardar Ubangiji. Muna so Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu ya koma shugaban ƙasar Najeriya, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma kujerarsa, Distinguished Senator Kawu Sumaila, ka ci gaba da tuttuɗo ayyukan alkhairi, ka koma kujerar.
Isiyaku Autan Kawu Gamarya. Daga gidan siyasar ƙaramar ministar Abuja ma dai an jiyo Najashi Amsala Karwai na godiya bisa yadda aka nuna musu karamci yayin wancan taro na tabbatar da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Inda ta ce aiwa mai girma gwamna bangajiya da fatan ya koma gida lafiya, inda ya shigo Kano ta Kudu dan ɗaga hannun mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da dukkanin 'yan majalisunmu na tarayya. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi. Mai girma minista ta ce a gaya wa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, Kano ta Kudu ƙananan hukumomi 16 da ikon Allah ta jam'iyyar APC ce, domin jam'iyyar APC ta samu jajirtattu irin su mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, irin su Right Honorable Kabiru Alhassan, irin su mai girma Alasan Ado Doguwa, zaɓe dubu ci dubu lida, irin su mai girma Zannan Rano, irin su manyan mutane da aka samu a Kano ta Kudu wanda suka fito taron mai girma gwamnan jihar Kano. Mai girma minista ta fito da sama da mutum 30,000 dan taron mai girma gwamna, dan tabbatar da mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila da shi da Right Honorable Kabir Alhassan. Da wannan nake gode wa mai girma Zannan Rana inda ya fito da sama da mutum 10,000 shi ma dan taron mai girma gwamnan jihar Kano, mai girma Right Honorable Kabir Alhassan. Ina kira lalle ka riƙe mai girma Zannan Rano, domin mai girma Zannan Rano ɗan dimokuraɗiyya ne, ya nuna ba fushi ba gilli a zuciyarsa. Bawan Allah nan yana son kujerar nan, amma yace a bar Kabiru Alhassan, ba dan ba zai iya ba, shi ma zai iya, amma yace a zo a zaɓe ka. Mai girma Right Honorable Kabir Alhassan, ka riƙe Zanna domin zai baka gudunmawa a siyasa 100%, domin yana tare da mutane lafiya, haka kai ma kake tare da mutane lafiya. Da wannan nake jinjinawa mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila da mai girma Kabiru Alhassan da mai girma Zannan Rano da mai girma minista Dr. Mariya Mahmud Bunkure komai badan cin nasarar jam'iyyar APC.
Gusawar Najashi amsalakar waike da wuya sai ga Haruna ɗan baban nan Kibiya da ke cewa ya kamata a samar da sauyi a yankin Kano ta Kuɗin, tunda dai an riga ya an yi yunwa halin kowa ya bayyana.
Mutane sun gamsu da irin tiritirin da kake da su. Yanzu kwanan nan ka zo ka sulhunta jam'iyyar nan a ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda a baya idan an zo fidda 'yan takarkaru sai an kai ruwa rana, amma kowa ya yarda Saminawa a ɗana. To amma muna so mu sanar da talakawan ƙaramar hukumar Kibiyar Rano Bunkure, to fa gaskiyar magana kuna cikin yanayi, kuna cikin tsari na tafiya a siyasa wanda ba kwa gane gaban ku, domin irin wannan abin yanzu gashi ana yi muku wasan kwaikwayo, ana da yawo da hankalinku. Lokacin taimako ya zo, lokacin da za ku amfana ya zo, amma ana yawo da hankalinku don kar ku gane, domin ba a so a taimake ku. Haka abin ike a Kano ta Kudu 16 local government. Yanzu an zo da wani majigi ana yi muku domin kar ku san ina gabar take. To wallahi tallahi muna tabbatar muku da cewar yanzu ku duba makotanmu Kano ta Arewa, inda ake bindiga da abin alkhairi, ake ba da babura, ake ba da motoci, ake ba da kuɗaɗe maɗuɗai. Ga duba inda ɗan Ado ike yi a cikin Doguwa da Tudun Wada, yanda yake azurta mutanensa, yake musu abin alkhairi, yana ba da motoci, yana ba da babura, yana ba da kuɗaɗe. Amma ku tun da ba a so a taimake ku, babu wani mutum ɗaya wanda za a taimaka. Yanzu ka duba inda aka ɗebo mutane aka yi ta ragajab ragajab da su, ba dan Murtala Sule Garo ya kawo ɗauki ba, da mutane haka za su je da yunwa su dawo da yunwa. Yanzu bai su lillahi a ce mutane a ɗebe su a ta tiritiri da su, 'yan dangwale, a je a ba su ₦3,000 uku tun safe har dare. Gaskiya wannan siyasa tamu ta Kano ta Kudu ta shiga kusufi, ya kamata a canza tsarin tafiyan nan. Wannan talakawa ya rage na.
Haruna ɗan baban nan Kibiya, kuma za a iya cewa har yanzu da sauran tsalle a yankin Kano ta Tsakiya, musamman da wasu mabiya jam'iyyar APC ke cewa za su taka gefen faranti ta ɓare kowa ma ya rasa. Cikinsu kuwa akwai matashi ɗan na Audu Gidan Shanu da ke ganin za su yi kama-kama da jam'iyyar hamayya wajen kai jam'iyyar tasu ta APC makabartar siyasa a yankin Kano ta Tsakiyar.
Ƙarfe 10 na safe da ƙarfin ikon Allah mun sallami malam a Kano Central, domin ba shi al'umma suke da buƙata ba, ba shi suke ƙauna ba, ba shi suke fata ba. His Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, duk inda ka shiga local government 15, shine mutumin da aka yadda ya taimaki harkar lafiya, ya taimaki harkar ilimi, ya ba wa matasa mata da maza jari, ya yi abubuwa kala-kala, ko da yaushe a cikin hidimtawa al'umma yake, bai da mukamin komai. Amma His Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ko da yaushe burinsa ya za a iya inganta rayuwar al'umma. Rana tsaka sama ta ka an ɗauki takarar Kano Central an ba wa malam, mutumin da bai nuna iya so ba. Katsam tashi muka yi daga bacci muka ji ya tsindumo jam'iyyar APC, amma an ɗauki haƙƙin AA Zaura an bashi, ya karɓa ya turmushe shi. Isa muke wannan karin ba maganar antifati ba, ba maganar gwaggwa fati ba, idan da inna fati za mu shi. Isa muke addu'a da shi kansa muke kira ga shugaban jam'iyyar NDC na jihar Kano, Honorable Hussein Isa Mai Riga, da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a tabbatar an kawo mace mai inganci, mai mutunci, mai capacity, mai quality. Idan aka ɗauki Hajiya Samira Bala, tauraruwar ƙasar Hausa, aka bata takarar sanatan Kano ta Tsakiya, ƙarfe 10 da mu da ku mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mun sallami malam, mun kada malam a Kano Central. Dan haka muke addu'a, wannan baiwar Allah ta cika gwarzo, duk abin da ake da buƙata ta yi. Ita ma mun gamsu mai hidimtawa al'umma ce, mun gamsu mai bautatawa al'umma ce. Mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC waɗanda muka gamsu ba za mu yi malam ba domin bai cancanta ba, ya yi gwamna, ya yi sanata, ya yi minista, amma ba za ka iya ɗaukan wani abu wanda za ka kalla na miliyan 10 wanda ya kawo abu na ci gaba kai tawassali da shi a tunkari wannan zaɓen ba. Muka gamsu za mu yaƙi wannan jam'iyyar ta APC a Kano Central.
To amma dan na Audu Gidan Shanu na wannan korafi ne lokacin da Shehu Fulana Dakata ke cewa sun fahimci inda aka dosa.
Game da waɗanda ba sa goyon bayan takarar Sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Sardaunan Kano, muna taya murna gaskiya. Duk wanda ya ga yadda wannan wuri na jiya a Gezawa ya ɗau harami, kai ka san al'ummar Kano Central Malam Ibrahim Shekarau suke. To muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana ranar wannan gangamin taro da ya gabata a jiya. To muna ƙara kiran 'yan uwanmu waɗanda ba su samu nasara ba, kamar yadda muka kira su a baya, duk da mun ga wasu sun yi suranda, a zo a tafi tsintsiya ɗaya maɗauri ɗaya, domin idan aka zo Kano Central ita ce first, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano jagoran sulhu ya ce Kano first. Ragowar kuma waɗanda suka tsaya suke son su taɓa Malam Ibrahim Shekarau 'yan tsiraru ne a cikin wannan layin, kuma mun san dalilin da yasa suka ƙi zuwa su yi mubaya'a, saboda idan suka taho hanyar cin abinci ce a gidan AA Zaura za ta ƙare.
Suna ganin cewa ba daidai aka yi musu ba.
Girma Abba Kabir Yusuf ya haɗa kan al'ummar jihar Kano, Kano ta tsakiya, Kano ta kudu, Kano ta arewa, a zo a zauna lafiya. Ragowar waɗanda suka ɗanyi gaddama su ne muke jan hankalinsu su ma su taho mu tafi tsintsiya ɗaya maɗauri ɗaya. Amma in mutum ya mana haka, wallahi kowa ya zamu masa haka. Kano Central, wannan titina da aka yi a cikin asibitin Aminu Kano kake ganin kwalta a luwai-luwai, makaranta ta hadda Alkur'ani da aka gina a Gunduwawa, duka shine ba a yi komai ba.
Shehu Fulana Dakata kenan, ɗan jam'iyyar APC, jam'iyyar da Honorable Abdul Wahab Ayuba Oyoyo ke taya murna ga waɗanda suka samu takara a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa.
Mu 'ya'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, babu abin da APC za ta ce da Allah sai godiya a jihar Kano, 44 local government, a arewacin Najeriya, a Najeriya baki ɗaya. Muna gode wa Allah, musamman mu al'ummar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa. Yau jam'iyyar nan tamu ta APC ta yi duba na tsanaki ƙarƙashin jagorancin jagororin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Alhaji Yusuf Datti ya samu takarar majalisar jiha, muna gode wa Allah, an ɗauko ƙwararre a Yargaya. Harisu Yargaya ya cancanta, ya dace, ɗan gwagwarmaya ne. Harisu Yargaya da ka zama darakta kamfen na Alhaji Yusuf Datti, to mu gaya wa mai girma gwamna Abba Gida Gida, Dawakin Kudu mazaɓu 15 ta zo, an ɗauki takara an bawa Abba Makama Gano Dawakin Kudu da Warawa. Wannan tsarin yayi kyau. Ka duba fa inda na Gwago yayi hange da shi da kwamishinan gona da Nasir Ibrahim Matage, suka ce a ɗauko tsohon ɗan majalisa, tsohon kansila a mazaɓar Gujiya, Honorable Salisu Sa'adu Lili. Jam'iyya da al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu suna jinjina, suna gode wa Allah. Bari ka ji saƙonka, ba wani abu, ba wani abu, ba wani abu. Takara ta zo, kujera ta zo, kafin 12 rana jam'iyyar APC a Dawakin Kudu da Warawa an ci zaɓen, an gama. Ni Abdulwahabu Ayuba Oyoyo Baba ina taya Harisu Argayen murna, ina taya Salisu Sa'adu Lili murna a madadin jagororinmu na jam'iyyar APC da shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da na Warawa da ɗan majalisar jiha na Warawa da na Dawakin Kudu.
Da yake Abdulwahab Ayuba Oyoyo ya kawo mu gabar neman takara a jam'iyyar APC, ya sanya za mu leƙa jam'iyyar NDC, inda Comrade Bashir Kawon Kudu ke wani godon baiwa Honorable Nasiru Ali Ahmad takarar majalisar tarayya a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa.
Kira ga jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dube mu mu al'ummar Nasarawa ta Kudu, ya fito ban dan majalisar tarayya da kwanan ɓangaren, duba da babbar jam'iyyar mu ta adawa, wato jam'iyyar APC, ta fitar da dukkanin mutanenta a Nasarawa ta Arewa. Saboda haka mu Nasarawa ta Kudu, jam'iyyar APC ta mai da Musa na ware. Saboda haka muke kira da shi jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito mana da ɗan takarar majalisar tarayya a wannan ɓangare namu Nasarawa ta Kudu, saboda irin ayyuka da muke gani ya gabata, ko ba kowa muke tunani a wannan Nasarawa ta Kudu shine Nasiru Ali Ahmad, duba da irin ayyuka da ya shimfiɗa faɗin ƙaramar kuma Nasarawa. Wannan shine nan majalisa guda ɗaya a ƙaramar kuma Nasarawa wanda yake aiki ba tare da nuna bambanci na mazaɓa ba. Nasiru Ahmad ya yi aiki sosai wanda duk mazaɓar da ka shiga a faɗin ƙaramar kuma Nasarawa sai ke tunanin Nasiru Ahmad iya wannan mazaɓar kawai ya aiki. Saboda haka mu muke kira ga shi jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya fito mana da Nasiru Ahmad takarar majalisar tarayya a wannan ɓangare namu. Mun shirya tsaf, ba ma a magana kanin wani wanda yake Nasarawa ta shirya tsaf da mara Nasiru Ahmad baya, saboda irin ayyuka na alkhairi wanda ya gabatar a wa'annan bangarori namu. Nasiru Ahmad ya yi ayyuka da dama wanda ba su lissafuwa, ya yi bohal bohal, ya gina azuzuwa ga irin su nan karanta kan gada, nan kan gada yan mata, a makarantar maza ta a Badawa, a kawo kan gada, duk gasu Nasiru Ahmad ya yi azuzuwa da dama, ya gina mana bohal bohal, gashi nan dai ayyuka ba su lissafuwa.
Comrade Bashir Kawon Kudu kenan ɗan Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Nasarawa. Daga jam'iyyar APC kuwa, a ƙoƙarinsa na jika hantar al'umma da ma tallafa musu a matakai daban-daban, mashawarcin gwamnan Kano Honorable Yusuf Ibrahim Sharaɗa na ci gaba da samun yabo ta bakin matashi Bello Nera Sharaɗa.
Bisa yanda yake yin taimako ga al'umma, bisa yanda yake fitar da mai girma gwamna kunyar al'umma, ayyukan da Yusuf Ibrahim Sharɗa yake yi yanzu ya ɗauke wa mai girma gwamna aiki, ya ɗauke wa ciyaman aiki, ya ɗauke wa ma 'yan majalisa aiki. Yanzu aikin nan na magudanan ruwa da ake yi a mazaɓar Sharɗa da wannan kwashe shara da ake yi a fadama, lokaci ne na damuna, lokacin da al'umma idan wannan guri ya zo, idan damuna ta zo, al'umma suke shiga kunci da tsanani. Amma bawan Allah nan yanzu ya zo ya sa ana yin aiki, ana gyara wannan guri. Ga abubuwan alkhairi da yake yi na ci gaba. Yanzu ranar Asabar ɗin nan bawan Allah nan mai girma Advisor Yusuf Ibrahim Sharɗa ya yaye ɗalibai waɗanda aka koya wa sana'o'i mabambanta, kuma ya ba su jari don su je su dogara da kansu. To mai girma gwamna, irin su Yusuf Ibrahim Sharɗa muna godiya da ka ba su dama, kuma ka ƙara ba su dama. Yusuf Ibrahim Sharɗa yanzu irinsa a gwamnatin Abba, mai girma gwamna, wallahi irinsa a cikin gwamnatin ka kalilan ne. Yanzu mai girma Yusuf Ibrahim Sharɗa idan ka je ofis ɗinsa a kullum yana ganin sama da mutum 200, 300, kuma fa idan ya gansu taimako suke zuwa su karɓa a gurinsa, kuma ya nemi musu. Mai girma gwamna, duk gwamnatin jihar Kano a yanzu babu wani kwamishina ko wani advisor ko wani SA da ake tururuwa zuwa ofis ɗinsa sama da Yusuf Ibrahim Sharɗa. A matsayinmu na matasa, a matsayinmu na wakilan al'umma, a matsayinmu na waɗanda idan muka yi alkawari, idan muka ga ana yin abin alkhairi sai mun zo mun faɗa. Yusuf Ibrahim Sharɗa ka cika gwarzo, komai ake buƙata ka yi. Yusuf Ibrahim Sharɗa, mai girma gwamna, ƙara riƙe shi, ƙara jawo shi a jikinka, ƙara ba shi dama.
Da batun na Bello Naira Sharaɗa za mu yi sabu zarce zuwa siyasar 'yan kasuwa, inda bayan gudanar da masalaha a kasuwar 'yan gwari ta 'yan kaba, an jiyo sabon shugaban kasuwar Alhaji Rabiu Ɗanladi na godiya bisa tabbatar da shi a matsayin sabon shugaba.
Wannan rana ce ta farin ciki, rana wacce ba za mu manta da ita ba. Hakikanin gaskiya muna wa Allah godiya, muna wa al'ummar kasuwar 'yan kaba godiya irin ganin yadda suke nuna mana ƙauna da karamci. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Dukkanin mabiyanmu da wannan ma ba su yi mu ba, muna kowa godiya. Hakikanin gaskiya rana ce yau babbar rana a gurin mu wacce ba mu manta da ita ba.
Wani irin matakai kake ganin za ka ɗauka na tafiya da kowa da kowa tare da tabbatar da cewa kai wa al'umma wannan kasuwa adalci a wannan shugabanci da Allah ya baka?
To in Allah da muna sa ran za mu haɗa kafaɗa da kafaɗa da Board of Trustee na 'yan kaba da elders da dukkanin masu ruwa da tsaki na cikin kasuwar 'yan kaba. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin ciyar da kasuwanmu gaba da al'ummarmu da ke cikin wannan kasuwa. Hakikanin gaskiya shugaban ƙaramar hukuma babu abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ƙara masa lafiya, Allah ya saka da alkhairi, abin da yake nema duniya da lahira Allah ya biya masa. Duk irin godiyar da za mu masa ba za mu biya shi ba. Hakikanin gaskiya ya taka rawa gurin tabbatar da wannan shugabanci namu da dukkanin jami'an tsaron da suke wannan local government tamu da abokan aikinsa da kansiloli da kowa da kowa, muna kowa godiya mara adadi.
Alhaji Rabiu Ɗanladi kenan, sabon shugaban kasuwar 'yan gwari ta 'yan kaba da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.